Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu.
Har yanzu dai kalaman Nafisa Abdullahi shi ne yake trending, wanda har yanzu malaman addinin Musulunci suna mata martani da zazzafan martani da 'yan gari. Har yanzu dai wannan martanin nata har yanzu shi ake fafatawa kan kalaman da ta yi akan aure, wanda har yanzu malamai da dama suna ta tofa albarkacin bakinsu. Nafisa Abdullahi wannan shine karo na uku kenan da take wa aure katsalandan, ko kuma in ce take wa Musulunci katsalandan akan wasu al'amuran, inda wasu jama'a da dama ke alakanta cewa rashin ilimi ne yake jawo mata wannan cece-kucen. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Kamar dai yadda kuka sani, kun san Nafisa Abdullahi a kwanakin baya, ko in ce a sati gudan da ya gabata, babu maganar da ke trending irin maganganunta kan maganar da ta yi akan aure, inda ta yi bayanai marasa daɗi dangane da aure, wanda duk ɗan sunna ba zai so ya ji irin wannan kalaman da Nafisa Abdullahi ta yi ba, wanda ko da ya ji kuwa zai tir da wannan kalaman nata na cewar gaba ɗaya bauta ce aure, wanda kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala da kansa ya umarci da mu aure, kuma mata su bauta wa mazajensu domin igiyar aljannas tana ƙarƙashin ƙafafun mazajensu. Kamar dai yadda kuka sani, Nafisa Abdullahi jarumar masana'antar Kannywood ce wacce a shekarun baya ake alaƙanta soyayyarta tsakaninta da Adam A. Zango a shekarun baya, wanda yanzu haka a wani shirin fim na Ƙaddara take taka rawarta, wanda har yanzu fim ɗin babu shi wanda ya samu karɓuwa. Sai dai bayan kalaman da Nafisa Abdullahi ta yi dangane da aure, hakan ya sa mutane da dama suka fara barranta kansu da kallon labarin nan na Ƙaddara. Sai dai masu shirya fina-finan na Abdul Entertainment sun fito sun barranta kansu da kalaman da Nafisa Abdullahi ta yi, inda suka bayyana cewa ra'ayinta ne daban, amma su suna nan akan ra'ayinsu. Aure babu abin da ya kai aure daraja, amma wannan kalaman na raɗin kanta ne. Kada jama'a su yi masa hukuncin da cewar saboda ta ɗauki wannan role ɗin na Ƙaddara shi sa suke bayyana irin matsalolin da mata suke samu a aure, wanda wannan ba haka ba ne. Wannan kalaman nata ne na raɗin kanta, amma su dai sun barranta kansu da kalaman da Nafisa Abdullahi ta yi akan haka. Inda a yanzu haka akwai wani shafi da suka wallafa cewar Nafisa Abdullahi ba ke ce wacce kika yi mutuwar san Adam A. Zango a shekarun baya ba ne? To yanzu wani mahaukaci ne zai aure ki? Inda da dama dai mutane suka dinga wallafa wannan jawabin da wannan mawallafin yayi kan cewar tabbas ita ce ta yi mutuwar san Adam A. Zango, to yanzu kuma da yake aurarta shine take misalta aure. Ka dai ji maganganu kala-kala wanda babu daɗin ji dangane da kalaman da Nafisa Abdullahi ta yi. Sai dai a yanzu mutane da dama na alaƙanta cewar shin da gaske ne Adam A. Zango ya yi wa Nafisa Abdullahi ciki? Kamar dai da kuka sani, a shekarar 2014 zuwa shekarar 2015 akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin Adam A. Zango da kuma Nafisa Abdullahi, wanda a wannan lokacin ko fim zai wahala a fim ɗaya biyu ba ga Nafisa Abdullahi da Adam A. Zango ba, wanda har ta kai ta kawo mutane da dama sun fara zargin cewar akwai soyayya a tsakaninsu. Eh, tabbas akwai soyayya a tsakanin Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi, domin kuwa kowannensu ya bayyana irin alaƙar da take tsakaninsu da Adam A. Zangon, ko kuma Nafisa Abdullahi tsakaninsu da Adam A. Zangon. Ita ma a kwanakin baya da aka yi shira da ita ta bayyana hakan, sannan Adamun ya sha bayyana irin hakan. Game da kuma cikin da ake maganar cewa Nafisa Abdullahi Adam A. Zango ya mata ciki, to wannan labarin fa ba gaskiya ba ne, domin kuwa akwai wani shirin fim da aka yi, Cikin Wane Ne, a shekarar 2014 zuwa 2015. To a wannan fim ɗin ne fa da suka fito tsakanin Nafisa Abdullahi da kuma Mai Shinku, inda ake bayyana cewa cikin waye, in ta ce ita bata san waye mata ciki ba, kuma ita ba ɗan namijin da ya kusance ta. Inda a wannan fim ɗin ne fa aka je gaban kotu. To wannan hoton da aka yi a wajen kotu da Nafisa Abdullahi shine mutane suke yaɗa shi a wannan lokacin na cewar ta kai ƙarar Adam A. Zango kotu. Inda idan ba ku manta ba, a kwanakin nan da suka gabata hakan ta faru da Maryam Yahaya a wani sabon shirin mai suna Ranar Suna, wanda ake ta yaɗa cewar jarumar ta yi cikin shege ba tare da aure ba, wanda shi ma a kamar abin ba zai lafa ba, sai gashi ya lafa, sai aka gano a ce a cikin shirin fim ne. Shin kun dai ji irin abubuwan da ke faruwa, amma babu wani batun ciki da Adam A. Zango ya wa Nafisa Abdullahi. Wannan ƙagaggen labari ne. To kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi.
Me za ku ce akan wannan rahoton namu da muka kawo muku? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aure ba shi da wani amfani, ba shi da wata fa'ida, babu abin da yake cikin aure in ban da bautar da mace da kuntata mata da wahalar da ita. Waɗannan suna daga cikin kalaman da wata baiwar Allah ta yi yayin kwanakin nan wanda suka tada hazo. Wato ga wannan baiwar Allah ta ce ita ba za ta yi aure ba, bata ga amfanin aure a tattare da ita ba, bai da wata fa'ida a tattare da ita ita kadai. Wannan sai mu ce mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo, kuma babu wanda zai kula ta inda haka ta ce. Amma condemning concept ɗin auren da kuma wannan fito na fito ne da Allah da manzansa. Shi kuma duk wani mai imani bai kamata ya shiru ba, domin duk wanda ya yi attacking Allah da manzansa, in dai ka amsa sunanka mai imani, to bai kamata kuma ka ja bakin ka kai shiru ba. Domin manzo Allah ya yi aure, sun ce ya auri mace ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya zauna da su. Har Allah ya ce mu kwaikwayi zamantakewa da rayuwa ma ta manzon Allah gabaki ɗaya da yanda ya zama da matansa. Duk da ita wannan baiwar Allah, ina mata uzuri, ban san irin environment ɗin da ta taso ba, ban san me ta gani ba. Shi yasa, saboda wannan yana da tasiri a rayuwar mutum. Misali, in ka taso a environment ɗin mutanen banza, gidanku mutanen banza, a makwabtanku mutanen banza, layinku mutanen banza, to sai kai assuming duk duniya mutanen banza ne. A daidai wannan lokacin baka san akwai billions of mutanen kirki suna existing ba, baka san su ba. Kamar yaro ne taso a gida, ya ga mahaifinsa yana dukan mahaifiyar, yana zaginta, yana cin mata mutunci, makwabtansa haka ake yi, layinsu haka ake yi, zo haka concept ɗin aure yake ba haka yake ba. A daidai wannan lokacin akwai millions of ma'aurata wanda aure ya zame musu aljanna duniya, aure ya zame musu natsuwa, aure ya zame musu kwanciyar hankali, aure ya zame musu duk wani abin da zaka iya kiransa da sunan jin daɗi da morewa na rayuwar duniya. Saboda haka, wato irin waɗannan abubuwan na maltreating ɗin mata ko wani abu makamancin haka, cases sun fito su muke ji, duk da ba za ka ce babu ba, haka yana faruwa da yawa. Akwai azzaluman mazaje, akwai azzaluman mataye, amma lallai ku sani akwai nagartattun mataye, akwai nagartattun mazaje wanda suke ƙaunan matansu, suke tausayin matansu, suke hidimta wa matansu, wanda suka share wa matansu hawaye, suka zame musu farin ciki da jin daɗi. Haka zalika su ma matayen suka zame musu farin ciki da jin daɗi. Kuma abu na biyu, wato dole a dinga samun matsala a aurarraki da ake da samu a yanzu, tunda an sauka daga layin da Allah da manzon suka dora mutane. Ana aure ne, in duk wanda ya zo neman aure, me ake dubawa? Ba fa halayyarka ake dubawa ba, ba addinin ka ake dubawa ba, a me ka zo da shi. Tun daga iyayen da ita kanta macen, abin da ake dubawa kenan. Dama ana cewa motar kwaɗayi a tashar kwaɗayi take ije mutum. Duk wani abubuwan in ka duba zaka ga wato irin abin da ake cewa an san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Wallahi azim, babu yanda za a yi ka bi tsarin da Allah ya shar'anta ka ce wai kaga baka daidai ba. In ko ka aikata abin da kake so, zaka haɗu da abin da baka so, kamar yadda ake cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Dan nan duk wanda suke yin wayannan maganganun, ka tsaya ka kalle su, babu wata reasonable mace a cikin su. Duk kalubalen da kuke gani a cikin gidan aure, billahi allazi, a bariki yana nan tinjim ya ninninka shi. Wanda suka yi rayuwar bariki a baya ko suke kan yin yanzu, su sun san me nake faɗa irin haka. Saboda haka sokar wannan abun, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, kuma fito na fito ne ga Allah da manzansa. Ba akan ki aka fara wayewa ba. Tun kafin a haifi uwar mai sabulu barbina take da haskenta. Tun kafin a haife ki ake yawon Ingila, ake yawon Amerika, ake yawon kaza. Mutane da dama waɗanda suna da wannan wayewan, amma ba su rasa wannan mutuntakan nasu ba. In zaki magana, ki magana a ra'ayin kanki, amma sukar abin da yake sunna ce ta manzon Allah, to masoya manzon Allah ba za su yi shiru su zuba ido akan wannan abun ba. Assalamu alaikum.